Musulmi su mai da hankali wajen Lailatul Qadri. Abubuwa da suke hana samun Lailatul Qadri yana daga cikinsu saɓani da jayayya da husuma tsakanin musulmi da musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wato itikafi goma na tsakiya, goma na tsakiya na watan Ramadana. Sai Allah Ubangiji ya nuna masa Lailatul Qadri. Ya ƙudure a ran shi idan ya tashi zai bayyana ta ga al'umarsa. Ana cikin wannan sai ga mutum biyu muryoyinsu, wato muryoyinsu sun ɗagu, Abdullahi bin Abi Hadrad da Malik, suna ta jayayya kan bashi. Wannan ya ce ba ni bashi na, wannan ya ce rage min, wannan ya ce ba zan rage ba. Ana cikin wannan har manzo Allah ya tashi ya ce musu an nuna min Lailatul Qadri, amma wasu daga cikin ku sun yi jayayya, sun daga murya cikin masallaci har Allah Ubangiji ya ɗauke wato ilimin wannan dare, ya ɗauke shi daga zuciyata. Saboda haka ku neme ta a goma na ƙarshe a witirinsu, wato ku nemi Lailatul Qadri tara tara su saura ko bakwai su saura ko kuma biyar ko kuma wato bakwai zuwa da ƙarshe. Ma'ana dai a neme ta witiri ranar 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko kuma 29. Imam Malik ra'ayin shi ita tana ƙaura ne, ba wuri ɗaya ne take ba, amma malamai kusan sun yi gamuwa akan ana samunta a cikin dai goma na ƙarshe, kuma daren da tafi wato wanda tafi kusan cewa ita ce ta zama Lailatul Qadri a bisa raja'i mai ƙarfi ita ce ran 27, da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu washe garinta na ga kaina ina sujada a cikin taɓo da kuma ƙasa mai ruwa-ruwa. To sai dace washe garin ran 27 ɗin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ruwa kuma ya yi sujada a cikin irin wannan tabo da ya yi bayaninsa. Saboda haka malamai sun ɗauka samun ta dai a ƙarshe, goma na ƙarshe, amma kuma a cikin ran 27 ɗin ya fi raja'i. Amma fa sirrin ɓoye ta shine Allah Ubangiji ya ɓoye ta saboda me? Saboda mu rungumi dukkan kwanukan wannan wata, mu yi himma a cikinsu, mu roƙi Allah domin ya ba mu lada. Kamar yadda Allah ya ɓoye addu'a wadda take karɓaɓɓiya don ka yi dukkan addu'o'in, ibada wadda ita ce karɓaɓɓiya za ta sa ka aljanna, an ɓoye ta cikin sauran ibadu don ka ci gaba da dukkan fuskokin ibada. Hakanan kuma wato Allah ya ɓoye ismuhu azam, sunansa mai girma, al-ismul azam, ya ɓoye cikin sunayensa saboda ka yi addu'ar ka kira dukkan sunayen, kar ka tsaya akan suna guda. Domin mai yiwuwa ne idan Allah ya nuna mana Lailatul Qadri mu jira ta, mu yi ta, kuma mu yi watsi da sauran kwanaki. Alhali ko dan adam ba abin da yake ɗaukaka shi, ya girmama shi, ya ba shi tsaro duniya da lahira kamar ibada. Kuma ita ibada haƙƙi ne na Allah a kanmu ko yaushe, ko muna da buƙata ko ba mu da buƙata, dole mu yi wa Allah ibada. Domin wannan ibada muna yin ta saboda shi Ubangijinmu ne, mu kuma bayinsa, ba wai don ya samu aljanna ko ya kuɓutar da mu daga wuta ba ne. A'a, wannan tunanin waɗanda ilimin su ilimi bai ishe su ba ne. Allah Ubangiji ya nemi ka yi ibada saboda kai bawansa ne, ce ka bar abu kaza ka aikata abu kaza. Ya hana maka haramtattun abubuwa duka, ya bar su a dunkule, domin da ya nuna maka zunubi kaza ɗin nan ka aikata shi, laifi kaza ɗin nan idan ka aikata zaka shine zai sa ka wuta, sai ka kiyaye wannan, amma ka fada cikin sauran fuskokin laifuka. Saboda haka Allah ya ɓoye laifin da zai sa wuta, ya ɓoye ta ladan da za ta sa ka aljanna ko kuma aikin da zai sa ka aljanna Ya ɓoye ta, haka ismullahi azam ya ɓoye cikin sunayensa, haka nan kuma Lailatul Qadri ya ɓoye ta a cikin dararen wannan wata mai alfarma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wato wannan dai a fili, a wata riwaya har wa ma ta'akhkhara, amma dai mu tsaya akan ma taqaddama min dhanbihi don ita ce riwaya shahararriya. To a nan wanda ya raya daren wato Lailatul Qadri saboda imaninsa da cewa Allah ya nemi a yi mishi ibada a cikinta, ko kuma imani da wa'adin Allah a kanta wanda ya zo ta harshen manzo Allah ko wanda ya zo cikin Qur'ani, sannan kuma ya raya wannan dare ihtisaban domin neman yardar Allah ko neman gafarar Allah ko neman wato ladodi a wurin Allah, to duka dai wanda ya yi wannan saboda haka, Allah Ubangiji zai gafarta masa duk laifukan da suka gabata da ya aikata. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.